Yanzu mu kalli a gurguje yaƙin Uhud, wanda yaƙin Uhud nan ina yawan maimaita shi saboda akwai fawaidu a cikinsa da yawa. Za mu kalli irin fida'i da sabon manzon Allah suka dinga wa manzon Allah, suka dinga fansar annabi da rawukansu da komai nasu. Wanda a cikin wannan yaƙi za mu ji a cikin yaƙunƙunan manzon Allah gaba ɗaya kusan shi ne ake cewa an samu wata karyewar yaƙi daga wajen sahabban manzon Allah. To amma shi ma ɗin idan ka bi shi, shi wanda ake cewa an samu karyewar, idan ka ga irin bajinta da sahabbai suka ringa wa manzon Allah, za ka san cewa eh lallai sahabban nan daban ne, ba irin na kowa ba ne ba. Ai ko mahaifinka ne ka gan shi a cikin wata mazaka, guduwa za ka yi. To amma yau manzon Allah sallallahu alaihi sun bar iyayen nasu, sun bar ƴaƴansu, sun bar kowa, sun zo sun kama manzon Allah. A yaƙin Uhudu mafarinsa ya ɗauko asali daga yaƙin Badar. A yaƙin Badar an san irin nasarar da aka samu, mun karanta a baya. Da aka samu nasara an kashe mutum 70 daga cikin manyan sanadin Quraysh. Kuma da manzo Allah sai da nuna ce a nan wani zai faɗi, nan wani zai faɗi, kuma duk kowa bai tsallake gurin da ya faɗi ba. Amma da aka zo bayan an kashe mutum 70, sannan an riba ce mutum 70. To sai manzo Allah sai ya nemi shawarar sahabbai, tunda Allah ya ba manzo Allah dama wa shawirhum fil amri. Ya kuke ganin zami da wayannan ribatattu guda 70? Sai suka ce ya Rasulullahi, ai mu muna ganin a mu karɓi fansa da gurin su, domin dama gashi a Madina ba mu da ƙarfi, ba mu wasu ma suna gidan aro, mu dan samu dan wani abu dan ya zama mun amfana da shi, su ma kuma ya zama to an karɓi wani abu a gurin su. Kaga cutar da suka yi mana, suka ƙwace gidajenmu a Makka, kaga yanzu sai mu samu wani abu da gurin su. Saboda haka sai manzo Allah sallama sai ya karkata zuwa wannan ba da shawara. Sai da na Umar ce ya Rasulullahi, ni ba na ganin abin da sauran sahabbai suka gani, ni ina ganin mu karkashe su su 70 ɗin nan, saboda ƙasa ta yi ƙarni da jinin su, ai sun cutar da kai, sun fitar da kai da garin ka ya Rasulullahi. Idan ma ana ganin cewar kada a samu matsala a ce wane ya kashe dan uwan wane, to ɗin nan muna da yan uwa a ciki, ni ka bani dan uwana wane in kashe shi, Sayyidina Ali ka bashi Aqili ya kashe, sayyidina Abubakar ka bashi wani ya kashe. Haka Sayyidina Umar ya faɗa. Kowa dan a san musulunci za mu yi aiki ba zancen yan uwantaka kowa da wani. To da aka yi wannan, manzo Allah sallama sai ya karkata zuwa ga ra'ayin sauran sahabbai banda na Sayyidina Umar. To daga baya sai manzo Allah ya ce to amma fa ku sharadi, in an ce za a ba da fansa da sharadi, za a ba da fansa sannan kuma za a kashe 70 a cikin mu shekara mai zuwa. Kun yarda da haka? Suka ce mun yarda ya Rasulullahi, dama ma so muke mai shahada. Haka sahabbai suka ce mu so muke mai shahada. Shikenan wannan rana ta yi da ake magana za a yi shahada a cikinta. To shikenan, ashe ka san dama a Badar ai Allah ya ce wa idh ya'idukum Allahu ihda da'ifatayn ne. Da'ifa ta farko wato iru Quraish wadda Abu Sufyan ya bari ta. To da'ifa ta biyu shine yaƙin Badar da aka yi. To da Abu Sufyan ya ji labarin ga manzon Allah nan ya fito, sai juya da akala da wannan al'amari nasa baki ɗaya, juya baya. Bayan ya juya da wannan akala ta dabbobi, sai je Darin Nadwa, sai ya je aji a can Makka. Saboda haka nan da nan manyan arnan suka zo, suka wanda suka rage suka zo suka same shi da Allah, abin da muke so, kaga an kashe mana manya daga cikin Qurayshawa, muna son a ajiye wannan raƙuman su zamanto dukiyar da za mu yaƙi ne ta shekara mai zuwa, dan mu je dan su je wai su tumɓuke wato sabon manzon Allah a cikin Madina baki ɗayanta. Shikenan Abu Sufyan ya yadda, aka ci gaba aka zauna a haka. To sai da aka ja lokaci, an ja lokaci haka mai tsayi, sai wato lokacin Uhud ya zo. Lokacin da Uhud ya zo, sai da na Abbas dan Abdul Muttalib, dama dai shine wanda manzon Allah sallallahu ya bari a cikin Makka. Yayi zai dawo Madina, ce a ya zauna a Makka, zaka dinga kawo mun asirin abin da yake faruwa a cikin Makka. Sai ya rubuto takarda cewa fa lalle mutanen Makka Qurayshawa sun shirya za su zo su yaƙi manzon Allah, sannan kuma su 3,000 ne da wani abu, sannan sun shiri da kayan yaƙi, kuma za su fito da su da danginsu baki ɗaya. Idan mutum zai fito, zai fito da 'ya'yansa baki ɗaya. Ba dama kana yaƙi ne kana gudun rayuwa kar ka rasu saboda 'ya'yanka ba, to ga su da su ka fito yaƙi. Saboda haka baka tunanin koma gida. Saboda haka aka rubuto manzo Allah, da aka rubuto Annabi sallallahu alaihi wasallam, a kwana 3 dan aikin ya zo a wannan kilomita zan 500 haka ya keta ya to Madina ya zo ya kawo manzon Allah. Annabi ya kalli takarda ya ce to ga shi nan suna shiri kuma sun ɗauko hanya. To kuma a wannan lokacin sai manzo Allah ya mafarki, sai ya ga a mafarkin da ya gani Sai ga wato silkensa, a takobinsa an masa rami a ciki. Ya ga silkensa shi ma ga shanunsa an yayyanka su. Kuma sai ga wato silken manzo sallama an samu wata huda a ciki. To annabi sai fassara wannan mafarki cewa alkhairi ne, domin dama shi mumini abin da ya same shi alheri ne. Sai fassara wannan mafarki da cewa wani abu ne zai faru a cikin yaƙin nan idan ya tabbata. Sau da sai ce to amma abin da za a yi a shawarci sahabbai. Manzo ya tara sahabbai sai ke tambaye su, ya kuke gani, me abin da ya kamata a yi? To a cikin sahabban akwai samari irin su Anas bin Nadar da makamantansu. Su kuma dama ba su samu zuwa yaƙin Badar ba, kuma sun je irin roman da Allah ya sauko wa 'yan Badar cewa duk wanda ya je Badar, la'alla Allah iddala ala ali Badr fa qala i'malu ma shi'tum qad ghafara Allahu lakum. Allah ya yi iddala kan mutanen Badar, ya ce duk abin da za ku yi ku je ku yi, sai kun shiga aljanna tilas. So haka sai suka dinga burin su ma ina ma su samu wata dama. To sai ga dama ta zo yanzu. To saboda haka lokacin da manzo yake neman shawara ga sahabbai, sai waɗannan suna cewa, su manyan sahabban da tijai suna cewa, a ya Rasulullahi, abin da kake gani, me kake gani? Sai ce ni da abin da kake gani, me zai hana mu kewaye Madina mu kulle ta, sai mu dinga ya harbin su da kibiyoyi har su ga su mu, me yakon a ce mu fita mu je har wannan guri a ce za a je a buga yaki, saboda ga mu muna da ƙarancin tattali, sannan kuma ga mu ba mu da yawa. Dan sahabbai a lokacin mutum ba su mutum 1000 ba, su kuma mutum 1000 ko za su je su fuskance su. Wayannan dubun hafa da wani a ciki. Shikenan manzo sallama sai shawara ta karkata zuwa ga ya Rasulullahi, muna ganin a mu fita yaƙin nan. To annabi sallallahu alaihi duk da fa ya san ga abin da zai faru, sai kawai ya miƙa wuya ga al'amarin Allah. Sahabban manzon Allah da annabi ba su labarin ga abin da zai faru, su ma suka miƙa wuya ga al'amarin Allah. Shikenan manzo Allah sai shiga gida, yana shiga sai je shirya, ya sa kwalkwali, ya sa silke, ya sa dukkan yaƙi. To kafin ya fito sai sa manyan sahabban suka ce, ku ya kuke ganin kuke kamar kun sa manzon Allah? Su ma da kan suka shawara suka ce ka annana akrana Rasulullahi alaihi kitab, kamar mun takura manzon Allah. Abinda za mu yi, bari annabi sallallahu ya fito sai mu gaya masa kawai narda ma tarda ya Rasulullah, abin duk da kai da shi mun yadda, mun hakura da yaƙi. To sai manzon Allah ya fito bayan ya sa kayan yaƙi ya shirya, yana zuwa suka ce ya Rasulullahi, ai muna ganin a bisa shawara a haƙura da yaƙin nan, a kewaye garin Madina yadda ka faɗa ɗin nan, a yi tarbin sa kibiya. Sai ce a ai da dai kafin da shiga gida ku faɗi wannan magana. Yace amma yanzu na riga na je na sa kayan yaƙi. Yace ai ma kana ne nabiyin idza da bi salamatul harbi an yanziha hatta yahkum Allahu bainahu wa bain aduwi. Yace ba zai yi annabin Allah ya sa kayan yaƙi ya cire ba. Yace wato ko ni kaɗai sai na tafi. Saboda nan da nan kuwa sauran sahabbai, dama sai na Hamza gashi na dattijo amma shahada ta kira shi, shi ma sai shiga cikin samari. Saboda nan da nan kuwa aka je aka shirya, aka haɗa kayan yaƙi aka shirya. Manzo Allah sallama sai ya fito. To a fitowar da manzo Allah sallallahu sallama yayi, to sai wato ya tsaya tsara yadda za a yi yaƙin. To a tsara wadda yayi sai i dinga mai da wasu kamar Abdullahi bin Umar, sai ce ya koma, dan lokacin shekarunsa ba su kai shekara 14 ba, sai ce ya koma. Sannan akwai Samurata ɗan Jundub, shi ma sai ce masa ya koma. A bayan ya karɓi Samurata ɗan Jundub, bayan ya karɓe shi, wato ya ce ya koma kai, ya manzo Allah ya ce masa ya koma. To akwai Rafi'u dan Khadij, Rafi'u dan Khadij shi kuma shi ma sa'an su ne baki ɗaya, sa'an sa Abdullahi bin Umar ne, amma saboda shi ya iya harbi da kibiya, sai annabi ce to shigo ba komai. To da ya shigo sai Samura ya zo ya ce ya Rasulullahi, ka ce Rafi'u ya je, ni kuma ka hana ni zuwa, bayan yanzu ni na fi shi ƙarfi, ka haɗa muku kawai ka gani ya Rasulullahi. Manzo ya ce bismillah, ai nan da nan ko ya daga shi. To saboda haka sai ya ce to shikenan, to kai ma ka shigo. Saboda haka wayannan guda biyun sahabban sun shiga cikin wannan yaƙi. To manzo Allah sallama sai ya fara ba da tuta, da yake in za a je yaƙi akwai tutoci da ake bayarwa, wanda wannan tutar yaƙi faɗuwarta shine alamar faɗuwar yaƙi. Shi yasa za mu ga idan an je yaƙi ba a barin tuta ta faɗi, da an ga za ta faɗi ko an sari wanda take hannunsa sai wani ya wube karɓa. To haka aka yi. Saboda haka sai ɗauko manzala sai ya raba tuta guda uku. Akwai tutar mutanen Makka, muhajiri ne kenan, sai ya mika ta zuwa ga Mus'ab dan Umair, sahaban manzon Allah, wanda shine dama ya fara zuwa Madina ya zo ya koyar da su Alqur'ani. Sai kuma tutar mutanen Ausu, tunda Madinan sun rabu gida biyu, akwai Ausu akwai Khazraj, sai ya ɗauka sai ba Usaid bin Hudayr. Su kuma tutar mutanen Khazraju sai ba wa Hubbab dan Munzir, wannan ma abucin ra'ayin nan lokacin da ya ba da shawara A yaƙin Badar. To shikenan, sai aka fara yaƙi. To da aka zo fara yaƙi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zo ya kalli yadda dutsen Uhud yake da kuma wannan Jabal Rumat da yake kusa da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalli gurin, ya haska duk al'amuran da zai faru. Saboda sai ce, to Abdullahi bin Jubair, ka zo ka wancan dutsen da kai da yaranka masu harbi. Dama shine Sayyidur Rumat. Ya ce ka hau wannan dutsen kai tai mana madadi da harbi da kibiya. Yace kar ku yadda ku sako, ko da kun ga an samu nasara akan mu, ku sako. Haka manzo Allah ya ce. Yace walau ta khadda fatna ɗairu, ko da kun ga tsuntsaye sun zo suna caccakan mu, to ku tsaya nan wajen, ku sako. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu wannan wasiya kuma ya shaida wa Ubangiji kan haka. To dama Allah ya sanar da manzo Allah duk wannan abin zai faru. Shikenan, a tashin farko bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fasa ga wanda zai tsaya can, wanda zai tsaya can, annabi ya tsaya cikin kalbu saboda saukantakan manzo Allah. To a nan tashin farko ana fara yaki, sai Allah ya ba wa manzon Allah da sahabbai nasara. Sai aka fatattaki kafirai. Kafirai da suka zo da kayan yaƙin su, su 3,000 nan, sai ku suka ɗau hanya sai guduwa. To wasu daga cikin sahabbai sai aka fara ɗaukan ganima, ana fara ɗiban ganima. Sai mutanen kan Jabal Rumat suka ce da Abdullahi bin Jubair, Abdullahi bin Jubair, yaƙi ya fa ya ƙare, kamata ya yi mu sauko mu zo mu ɗauki abin da wato ya kamata mu ɗauka. Sai suka sai ce a'a, ina tuna muku cewa manzala ya gaya mana cewa walau ta khadda fatna dairu, kada wani ya je ya sauko, saboda kada mu yadda mu sauka. Suka ce a'a, ai annabi abin da yake nufi idan ba a gama yaƙi ba, amma yanzu yaƙi an gama, ana ɗaukan ganima, mu waje mu ɗauki ganima. Abdullahi bin Zubair yayye da su, sai da suka sauko su 50 ne, amma sai zama sauran mutum biyu. To wannan shine nasarar da aka fara samu a yaƙin Uhud. To bayan an yi wannan, ashe akwai Khalid dan Walid da shi da Ikrima dan Abi Jahal, su kuma dama suna ɓangaren can, ɓangaren kafirai kafin su musulunta, tunda yaki na biyu ne wannan. Saboda haka sai suka biyo ta baya. Su da suka ji wannan harbin da kibiya, sai suka ɗauka ai bayan wannan Jabal Rumat din wani madadi ne na manzon Allah mai yawan gaske. Wannan yasa dole kafirai suka ɗau hanya sau gudu. Saboda haka daga nan Khalid ya zagaya ta baya, sai ga ai ba ma kowa sauran mutum biyu. Nan da nan kawai ya karasa su, ya yi cikin sahabban manzon Allah. To daga nan fa yaƙi fa ya fara rincaɓewa, sai zama a kawai wato an shiga al'amura wato marasa daɗi. Kuma wannan shine abin da ya faru, tunda a dama abu ɗaya idan ya faru a wajen yaƙi ana iya samun karyewarsa. To wannan shine abin da ya faru har ishafi wato jagoran musulunci, jagoran duniya da lahira baki da annabi Muhammadu. To shikenan aka fara yaƙi, sai da Abubakar da Sayyidina Umar suna dama da haunin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Can dama manzon Allah ya kalli Abu Dujana Simaku dan Kharsha al-Ansari. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kalle shi ce waye zai riƙe wannan takobin da haƙƙinsa? Da Zubair dan Awwam ya zo, sai annabi ce a'a, matsa. Shi wannan Zubair dan Awwam tare suke da manzon Allah, shi ko wannan dan Madina ne. Saboda yana magana cewa wa zai riƙe da wato wa zai riƙe wannan takobi da haƙƙinsa? Sai ya zo ce ya Rasulullahi, zan riƙe, amma menene haƙƙin nasa? Yace shine a kashe kafirai ya sai ya zama ya kare. Shikenan a Abu Dujana ya karɓi ta wannan takobi daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma wannan takobi ta zamanto a hannunsa. Annabi ya masa addu'a cewa Allah ya taimake shi akan wannan yaƙi. To da aka zo ana buga wannan yaƙi, ana kaiwa ana kawowa, shi a lokacin da Abu Dujana ya karɓi wannan, sai dai sami jan yanki ya lulluɓe kansa, isabatul wato almautul hamra, yanki ya ɗauka na mutuwa ya lulluɓe wato wata isha'a. An sami wasu daga cikin kafirai, ila an ce Iblis ne ya zo ya yaɗa cewa kutila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To ana cewa kutila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin sai kowa hankalin sai tashi. Su sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar kowa sai zauna ya kasa motsi baki ɗaya. To a wannan lokacin sai aka gaya wa shi Mus'abu dan Umair ga tuta a hannunsa. Shi kafirin da ya zai sare shi, sai ga ya ɗauka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne yake riƙe da tuta. Saboda haka sai je yana zuwa sai ke ce masa, ka san me yake faruwa? Yace menene? Sai ce qutila Rasulullahi.
Sai ce to sai me? Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. A lokacin ba a saukar da wannan ayat ba, shi ya fara faɗa ta a duniya. Saboda haka aka yi masa shahada a wannan gurin. Kowa ya san irin yadda ya faru. An sare hannun dama, isa ɗaya hannun ya riƙe, aka sare na hagun, ya sa dungulmi ya riƙe. Daga baya aka yi masa shahada. Sai da na Aliyu, Allah ya kare da gare shi, ya ɗauki ta wannan tuta. Sannan har ila yau a kafarai suka zo suka tara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Abu Dujana Simaku dan Kharasha ya zo ya rungume manzon Allah, ana tarbinsa ta ko'ina. Akwai wani rami da irin su Ibn Qami'a da irin su Ibn Shihabin suka zo suka yi, suka lulluɓe shi, sai da sahabban manzon Allah da shugaban halitta suka fada cikin wannan ramin. A lokacin da ake cewa an yi wa manzon Allah shahada, Ka'abu dan Maliku ya zo, yana zuwa sai ke cewa mutane suna cewa qutul Rasulullahi, sai ke cewa da ya ga manzon Allah da idansa, sai ke cewa abshiru lam yuqtal annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba kashe manzon Allah ba. To sai wasu sabon suka ce kai kai shiru, saboda kar kafaran su gane ina ma manzon Allah yake. To wannan ɓangaren maza kenan, har mata fa sun yi wannan aikin, domin a cikin musulmai mata akwai Nusaybal Amiriya. Wato lokacin da ta zo ita aikinta ta zo ne da magani da za a zuba wa marasa lafiya, da irin idan mutum ya ji ciwo a sa masa magani a jiki. To kawai tana cikin ana bugawa sai ta ga manzon Allah shi kadai yana buga yaƙi da wasu kafirai guda biyu. Sai ta ga bayan manzon Allah ba kowa. Can sai ta gano Ibn Qami'a ya taho gadan-gadan yana cewa aina Muhammadu la najautu in naja. Da ya taho sai ta bar wannan aikin, ta ɗau takobi ta je ta fuskanci Ibn Qami'a. To a wannan gurin sai Ibn Qami'a sai wato ita ma ta riga ta sa amawali, sai ya faɗi. Ina faɗuwa sai shi Ibn Qami'a sai ce ke maza ba na faɗa da mata, saboda sai ture ta. Ita kuma tana gudun kai ije wajen manzon Allah. Ta dawo sai ya sa hannunsa, ya sa takobinsa, sai ya doki hannunta. Saboda haka takobin nata sai faɗi. Bayan ya faɗi sai zamanto babu komai a hannunta. Sai ta taho ta tunkare shi ba komai a hannunta haka. A lokacin Abdullahi ɗan Ƙamiya sai har sai dinga saranta da takobin nan, sai da ya mata sara uku, gurin da sai an sa hannu a ciki ya lime wallahi lazim. Da aka yi haka to sai ɗanta ya gano, yana gano haka sai to kai tsaye sai zo ya ture shi wannan Abdullahi ɗan Ƙamiya. Ita kuma sai ta ce da shi ƙyale shi, je ka kare manzon Allah. Ta ce yau in salima Rasulullahi salima, ta ce in dai annabi ya kuɓuta wallahi mun kuɓuta. Ta ce in annabi ya kuɓuta to mun kuɓuta a yau. Saboda haka a wannan lokacin abin da ya faru kenan. Akwai Ubay dan Khalaf. Duk wannan abin ya faru a cikin yaƙin Uhud. Ubay dan Khalaf dama shi tun da aka yaƙin Badar, manzo Allah sallama lokacin da aka zo karɓar fansa sai yake cewa da annabi, ina da wani doki kullum ina ci da shi sango guda, zan yi maka butanci akan sa ya Rasulullahi. Annabi ya ce masa ana aqtuluka alaihi insha Allah. Yace ni zan kashe ka kan san Allah yadda. To da aka zo yaƙin Uhudu abubuwa sun rintaɓe kamar haka, sai ga Ubay nan ya to. Ubay yana zuwa a sai yake cewa shi ma aina Muhammadu la najautu in naja. To ya taho kenan, sahabbai suka kansa, sai annabi sai a hallu ku ƙyale tsakanina da shi, ai da ni ike yi. Saboda haka sahabbai hankalin su tashi, saboda me? Saboda ba komai a hannun manzon Allah, ba sulki a hannun manzon Allah, shi kuma gashi ya to gadan gadan akan dokinsa da kuma takobi. Kafin annabi, kafin ya karaso gurin manzon Allah, akwai wani sahabi sunansa Harisu dan Summata.
Sai manzo Allah ya karɓi kasausawa a hannunsa, wanda shi kasausawa bata kai girman takobi ba. To da ya karɓa sai ya girgiza ta, girgiza wadda manzo Allah ya sai da kowa ya motsa a gurin, har sahabban manzon Allah. Saboda haka aka je aka dosano duk masifu na wutar jahannama da jahima da sakara da sa'ira da huddama da hawiya da laza, aka sa a jikin wannan abin. Yana zuwa sai annabi ya soke shi. Da ya soke shi, shikenan sai aka rufe gurin, sai zama ba jini, sai musiba a ciki. Yana tahowa sai ya zo wani guri ana kiran sarifa, a nan gurin ya faɗi ya mutu. To shi wannan harin ɗin sai mata, ashe akwai wani kafiri da ya ga lokacin da ya ba manzon Allah kasausawa, shi kuma sai ya kansa, sai je kashe shi. Abu Dujana yana gani, ya kama shi ya kwantar da shi ya yanka shi. A wannan yaƙin ne Wahshiyu dan Harb ya kashe Sayyidi Hamza, Allah ya kare da gare shi, ya mashi shahada. Shi kuma Wahshiyu wanda ya sa shi wannan aikin shine Jubair bin Mut'im. Sabanin abin da ake cewa wai Hindu ya abi, wato ita ta sa shi ya wannan aikin, wannan ba gaskiya ba ne. Saboda haka shi ya sa shi saboda ya kashe masa Du'aimatu, wato kanin babansa. Saboda sai ce to shi kuma zai ba da fansa in ya je in ya sa in Washi ya je ya kashe Jubair dan Mut'im, an ya je ya kashe shi sai dai Hamza, to Jubair dan Mut'im yake cewa in ka kashe shi to ka zama da. Saboda haka sai aka je aka yi wannan abu. To ana cikin haka sai ga Talha dan Ubaidillah. Shi kuma Talha dan Ubaidillah ya je ya yi yaƙe-yaƙen sa, da abin da yake faruwa kowa sai da ya shagal da kansa, kowa sai da ya shagala da kafirin da yake gabansa. Saboda haka Talha dan Ubaidillah an masa miki miki a jikinsa da yawa. Yana zuwa kusa da manzala sai faɗi. Sai manzala ke cewa dunakum akhakum faqad awjab, ga dan uwanku nan ku riƙe shi. Saboda sai aka ɗauke shi. Da aka ɗauke shi aka zo da shi jikin manzala sallama can a sai ya zamanto yana yaƙi yana kare manzon Allah. Abin da yake cewa da annabi, ya rasulullahi, dama babu wanda riƙe sai shi sai manzon Allah a gurin. Sai ce ya rasulullahi sunkuya, ga sunan suna harbi, sunkuya. Annabi yana sunkuyi da kansa, shi kuma ya sa hannunsa, sai suka harbo suka samu hannun nasa a wannan gurin, hannun nasa ya shanye. To a lokacin da aka samu hannunsa sai ke cewa has. Sai annabi ce wallahi law qala bismillah la rafa'athu al mala'ikatu wan nasu yanzuruna. Da cewa ya bismillah bismillah, da mala'iku ne za su daga shi jama'a na gani. A wannan gurin sai da manzala ya ce da Hassan dan Sabit, ba za mu bar wannan guri ba sai kai wa Talha waƙa. Sai ya fara wa Talhatu yawm sha'bi asa Muhammadan ala sa'atin baqat alaihi wa shaqqati yaqihi bika faihi rimaha wa aslamat ashaji'uhu ta tasuyufi wa shallati wa kana imaman nasi illa. Amin. Yace wa kana imaman nasi illa Muhammadan aqama rahal islam hatta istaqallati. A wannan ranar sai da shine jagoran kowa a wannan yaƙin, domin shine ya tsaye da rahal islam, injin da yake markaɗa musulunci har sai da ya samu daidaituwa. Ya ci gaba da cewa tarakal khiyaru nabiyahum wa aqama dalhatu lam yazal iz qama ashabul qana wal qawmu hurrabun uzul satara an-nabiyyi bi kaffihi wa hawahu bi dariqin batal. Ana cikin wannan yaki akwai wani kafiri ana kiransa Habbanu bin Arika, wanda ya jefi Ummu Aymana. Da ya jefe ta sai kawai ya samu gezar mayafinta, saboda haka sai mayafin nata iyayi daga jikinta. Sai wannan kafiri yayi dariya. Wannan abin sai ya kunci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sai ya ba wa Sa'ad dan Abi Waqqas wato ya bashi baka wadda babu tsarki a cikin ta, sai ce irmi bihi fidaka abi wa ummi. Annabi bai taba gaya wani dan adam ba a duniya in ba Sa'ad dan Abi Waqqas ba. Yace i harbi da wannan baka, babana da baba ta fansa ne gare ka ya Sa'adu. Saboda haka nan da nan Sa'adu ya harba, sai ta samu ƙirjin shi wannan Hibban dan Arika. Tana samun sa sai faɗi, wato yayi rigingine, al'aurar ta bayyana. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yi dariya, yayi murmushi har sai da wato firan manzo Allah ta bayyana. Sannan manzo Allah ce istaqada laha sa'adun ajaba Allahu da'awatahu wa saddada ramyatahu. Yace Asadu ya rama mata, Allah ya amsa addu'arsa ya kuma katartar da harbinsa. A wannan guri ne Abdullahi bin Jahsh, ɗaya daga sabon manzon Allah, ya zo shi ma ya nuna bajintarsa. Dama kuma ya riga ya miƙa manzon Allah kulliyarsa. Ya ce ya Rasulullahi, lokacin da za ta bi yaƙin Uhud, Ya zo ce, ya Rasulullahi, akwai alƙawarin da muka yi da kai da jimawa, ina so tuna maka shi yanzu. Yace ƙwarai. Yace ka san mun yi da kai ya Rasulullahi, ina son idan mun fita yaƙi tare da kai a yi mun shahada a ciki, sannan a buɗe ciki na, a yanka ciki na, saboda ina so na haɗa Ubangiji. Yace me isa aka yi maka? Ce saboda manzon ka aka yi mun. Yace ƙwarai ko na san an yi haka. Yace to kai mun roƙon Allah, Allah ya cika min wannan burin nawa. Annabi sai zaka riski bukatarka. Yace sai kuma ya dawo. Yace ya Rasulullahi, ina so idan Allah ya karɓe ni, abin duk da na mallaka idan hannunka. Yace to ba komai. Ya kwaje aka mashi shahada wannan yaƙin. Akwai Mukhairiku wanda da ba Yahudi ne, amma lokacin da aka zo za ta fi yaƙin Uhudu, ya ji musulunci a tare da shi, ya musulunta, ya biyo manzon Allah. Ba shi aka to, amma ya biyo manzon Allah. Da ya biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zo ya gaisa da annabi, ya karɓi musulunci a hannunsa, ya shiga yaƙi. Sai ce ya Rasulullahi, idan an mun shahada, duk abin da na mallaka na dukiya ya zama naka, abin duk da ka ga dama kai da shi. A wannan yaƙi dai aka yi kisar Uzmanu, wanda manzo Allah yake cewa dan wuta ne, kuma daga baya je kashe kansa. To wannan kaɗan kenan daga irin abubuwan da suka faru a yaƙin Uhud, da irin bajintar da sahabbai suka yi, da irin yadda manzo suka nuna manzon Allah kulliyar su, suka miƙa wuya. To bayan an dawo, domin an dawo kowa da miki a jikinsa, ba wanda ba miki, wani ma baya iya tafiya. Haka suka tau sai dai a ɗauko mutum mai miki kaɗan, shine wanda yake guda bakwai, guda 10, an masa miki a jikinsa. To haka suka taho, manzala yana zuwa garin Madina, jikin kowa ya sanyi, saboda an samu labarin me ya faru a yaƙin Uhud. Ana zuwa sai ga Ummu Khalladin, mata Amr dan Jamuh, tana zuwa take cewa, take ta riski ayari kafin manzo Allah ya karasu. Tace ma fa'alar rasulu, me manzon Allah yake ciki? Aka ce babanki ya rasu, mijinki ya rasu, dan uwanki ya rasu, ɗanki ya rasu. Tace duk ba su nake magana ba, ina Annabi Muhammad yake? Aka ce manzo Allah yana nan, huwa bi khairin kama tuhibbina, lafiya lau yake yadda yake so. Tace kai, ni dai ku nuna manzon Allah gan shi, saboda duk sun samu labarin abin da ya faru na cewa annabi ya shiga guri, an jefi kaza, haƙori kaza, yayi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Har sai ji Ubaida ya zo cirewa, ya zo cire wannan abin da aka jeho, ya samu kwalkwalin manzon Allah, ya shiga goshin manzon Allah. A wajen cirowa haƙorin sa ya cire. To duk sun samu labari. Ta ce ku nuna min annabin gan shi tukunna. Tana ganin manzo Allah sai ta ajiye zuciya, ta ce kullu musibatun ba da jalawun ya Rasulullah, dukkan wata musiba in dai ka tsira wallahi ba komai ya makin Allah. Wannan mata fa jama'a ba ta da komai fa yanzu a duniya. Babanta ya mutu, ba wato mijinta ya rasu, ɗanta ya rasu, ɗan uwanta ya rasu, ba ta da kowa. Amma ta ce wallahi duk wata musiba in dai ka tsira to wallahi ba komai. Annabi yana zuwa sai da ya san abin da ya faru da Ummu Ammara Nusaybatul Amiriya, sai ka tambaya ina take, sai aka ce ai ga ta lafiya lau ya Rasulullahi. Sai annabi ke cewa da ita man yudiqi ma tudiqi na ya Ummu Imara, waye zai iya abin da zaki iya yake Ummu Imara? Sai take cewa wallahi udiqu ya Rasulullah, wallahi udiqu ya Rasulullah. Sai annabi ke cewa salini, tambaye ni abin da yake so. Sai take cewa as'aluka murafaqataka fil janna, abin da nake so ya Rasulullahi ba duniya ko kuɗi nake so ba, abin da nake so na zama ga ni ga ka a aljanna. Sai annabi ce anti wa ahli baitiki mai fil janna, da ke da ahalin gidanki duka muna tare a cikin aljanna. Annabi da aka dawo, ashe akwai Hanzala wanda shi ma aka yi masa shahada a cikin Uhud. To amma da aka yi masa shahada sai aka ga mala'iku suna wanke shi, sahabbai sun ga jikinsa ɗiga yake da ruwa. Sai suka tambaya wai me yake faruwa ne? A je a tambayi matarsa bayan manzon Allah ya dawo. Sai aka je aka tambayi matarsa menene yake faruwa? Ita matarsa ita ce Jamila yar Abdullahi dan Ubay dan Salul, wannan munafikin. Ƴan uwa ce ga Abdullahi ibn Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ita mumina ce ta gaskiya. Sai ke tambaye ta, ake tambaye ta menene halin Hanzala? Sai ta ce wallahi ya fita yana mai janaba. A lokacin ana dab da zai wanka sai aka ji annabi yana cewa, mai kira yana cewa hayya alal jihad, sai ga ba zai iya tsayawa har sai ya wanka annabi na kira ba, saboda sai fita. Shine aka mashi shahada a wannan yaƙin. To wannan kaɗan daga abin da ya faru ne fa jama'a a cikin yaƙin Uhud.
Kuma wannan yaƙin wani ake ganin shine wanda ake ganin kamar an sami kare yaƙi. Amma mu duba irin yadda sahabbai suka dinga fida'i ga manzon Allah. Amma a yau, saboda mun zama ba mutanen arziki ba, mu zama ba mu da ababen zagi sai sabon manzon Allah, su da suka dafa manzon Allah, mu da ba abin da muka yi manzon Allah. To ba nan ne abin mamaki ba. Wannan yaƙi ya faru ranar Asabar. Yanzu mu kalli a gurguje yaƙin Uhud, wanda yaƙin Uhud nan ina yawan maimaita shi saboda akwai fawaidu a cikinsa da yawa. Za mu kalli irin fida'i da sabon manzon Allah suka dinga wa manzon Allah, suka dinga fansar annabi da rawukansu da komai nasu. Wanda a cikin wannan yaƙi za mu ji a cikin yaƙunƙunan manzon Allah gaba ɗaya, kusan shi ne ake cewa an samu wata karyewar yaƙi daga wajen sahabban manzon Allah. To amma shi ma ɗin idan ka bi shi, shi wanda ake cewa an samu karyewar, idan ka ga irin bajinta da
Yi searching Maɗatai TV, sannan ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun karatukan Khalifa Malam Abubakar Maɗatai na bidiyo.